Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta fitar da rahoton da ke nuna cewa wasu jihohin ƙasar nan za su fuskanci tsananin zafin rana. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa ga mutum 120,000 wanda gidauniyar Aliko Dangote ta samar. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara sansanin soja a jihar Benue. A ƙasashen ƙetare, an gabatar da buƙatar baiwa shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani wa'adin shekaru 5 kafin a sake zaɓe a ƙasar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da sabon rahoton da ke nuna cewa wasu jihohin ƙasar nan za su fuskanci tsananin zafin rana a kwanaki masu zuwa, lamarin da ka iya yawaitar cutar sanƙarau. Rahoton ya bayyana cewa jihohi 12, ciki har da Kebbi da Neja da kuma Kwara, na daga cikin yankunan da za a fuskanci hauhawar zafin har na tsawon kwanaki 3 zuwa 4. Haka kuma jihohin Enugu, Anambra, Abia, Ebonyi, Cross River, Taraba, Adamawa, Plateau, Kaduna, Zamfara da Sokoto na cikin waɗanda ke fuskantar barazanar ƙaruwar zafi mai tsanani. A sakamakon haka, likitoci sun gargaɗi al'umma da su ɗauki matakan kariya, musamman gujewa yin ayyuka a cikin rana daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 na yamma. An shawarci masu azumi da su rage yawan zama a wurare masu cunkoso domin gujewa cututtukan da ake ɗauka ta iska, musamman sanƙarau. Ana buƙatar jama'a su kula da lafiyarsu ta hanyar shan isasshen ruwa da kuma kare kansu daga hasken rana mai tsanani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jagororin yankin Niger Delta da su shawarci gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi biyayya ga hukuncin kotun ƙolin ƙasar kan rikicin siyasar jihar. Yayin da yake jawabi da masu ruwa da tsaki na yankin kudu maso kudancin ƙasar ƙarƙashin ƙungiyar cigaban yankin Niger Delta a fadarsa da ke Bila a ranar Talata, Shugaba Tinubu ya ce ya ɗora alhakin samar da zaman lafiya a jihar ta Rivers a wuyan jagororin ƙungiyar. Shugaba Tinubu ya buƙaci sadaukarwar jagororin yankin wajen ganin jihar ta yi aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar ta hanyar yin biyayya ga dokokin ƙasar nan don samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa ga mutum 120,000 wanda gidauniyar Aliko Dangote ta samar kamar yadda ta saba a duk shekara. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban rahoton.
Taron ƙaddamar da rabon tallafin shinkafar buhu 120,000 mai nauyin kilogiram 10 ya gudana ne a fadar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Hajiya Mariya Aliko Dangote, wanda hukumar Hisba ta jihar Kano ta jagoranci rabon tallafin. Hajiya Mariya ta bayyana ƙudurin mahaifinta na tallafawa mabukata, ta ce an fara kuma za a yi ta yi. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya wakilci gwamnan Kano, ya ƙaddamar da rabon tallafin tare da yin godiya ga gidauniyar Aliko Dangote.
Wannan aiki da Aliko Dangote yake yi ta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Aliko Dangote Foundation gagarumin aiki ne. Muna fata Allah ya bashi lada, Allah ya sa masa a mizani, Allah ya tsare masa dukiyarsa. Duk wanda Allah ya nufa ya yi gamdakatar, zuciyarsa ta risina ta yadda cewa ya kamata ya taimaka wa bayan Allah, wannan ya isa wanda za a taya murna. Ba kowa Allah yake ba wa dama ya yi wannan. Waɗanda Allah ya ba dama, sai mu taya su murna, irin sa Alhaji Ali. Muna kira ga dukkanin attajirai ci gaba da fafutuka da tserereniya wajen ayyukan alkhairi irin waɗannan na ciyar da bayan Allah, na tallafawa bayan Allah, samu yadda rayuwarsu za ta inganta.
Mataimakin babban kwamandan Hisba Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi nasa jawabin kamar haka.
Kira muke da babban murya cewa mai girma Aliko Dangote, Allah ya kara mai turniki, Allah ya kara arzikinsa cida, kuma nan ne za mu kira masu kuɗi irinsa irinsa su yi koyi da shi. So da kullum idan ka je ka duba mai sirrin arzikinsa, bai wuce wannan ciyarwa ba. Kullum sai ya iftar na wajen mutane dubu da yan kai, kullum sai ya sai da biredi, ya ba da biredi kyauta wajen mutane 20,000. To kaga wannan abu ne da ya kamata mu yi alfahari, kuma ba wai ka ce sai ka zama mai kuɗi irinsa ba, ɗan kaɗan da kake da shi kai ma ka taimaka. Balantana wannan watan Ramadan, duk wanda ya ci abinci daga abin da ka bashi, Allah zai baka ladan azuminsa kuma bai rage maka da komai ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana mana irin farin cikin da suke ciki.
Farin cikin mu da murnar mu akan wannan rana ta yau wanda muke ta addu'a, kaf girman jihar Kano muna da attajirai Kala-kala muka rasa wannan bawan Allah da ya yunkuri ya zo zai taimake mu Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙon gwiwa ga duk wanda yake niyyar zai je gurin da za a taimaka.
Taron ya samu halartar manya-manyan mutane daga sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta kafa sansanin soja a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma da ke jihar Benue. Majalisar ta ce yin hakan zai taimaka wajen kare rayuka da dukiyoyin mazauna yankin, musamman saboda yawan hare-haren 'yan bindiga a jihar. Sanata Tartengazem daga Benue ne ya gabatar da ƙudurin a zaman majalisar na ranar Laraba, inda baki ɗayan 'yan majalisar suka amince da buƙatar. Sanatan ya koka kan yadda jami'an tsaro ke yin jinkiri wajen kai ɗauki a duk lokacin da 'yan bindiga suka kai hari, musamman waɗanda ke kirarin makiyaya ne. Rahotanni sun nuna cewa a ranar Lahadi da Litinin da suka gabata, wasu 'yan bindiga sun kai hari a yankin inda suka kashe mutum huɗu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya tabbatar da cewa ya fice daga jam'iyyar APC ne da sanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. El-Rufa'i ya bayyana komawarsa jam'iyyarsa ta SDP a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce bai gamsu da yadda ake tafiyar da APC ba cikin shekaru 2 da suka gabata. Yayin da yake zanta da manema labarai, El-Rufa'i ya bayyana cewa ya sanar da Buhari kafin ya fice daga APC. Ya kuma tuna cewa lokacin da yake gwamna ya taɓa miƙa Buhari jerin sunayen kwamishinonin da zai naɗa domin ya duba su domin tabbatar da cewa babu wanda ya taɓa zagin sa. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaddamar da wata runduna mai dakaru 5,000 domin yaƙi da ta'addanci da sauran laifuka a yankin. Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ne ya bayyana haka a taron hafsoshin tsaro karo na 43 da aka gudanar a Abuja. Taron ya samu halartar manyan hafsoshin tsaro daga ƙasashen ECOWAS, in banda Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, waɗanda suka fice daga ƙungiyar a hukumance a ranar 29 ga watan Janairun 2025. A cewar Badaru, kafa waɗannan runduna na da nufin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin tare da amfani da ƙwarewa, kayan aiki da sadaukarwa domin cimma nasara. Ya ƙara da cewa ECOWAS na da aniyar tunkarar matsalolin tsaro don tabbatar da zaman lafiya da wadata ga al'ummomin ƙasashen yankin. Rundunar sojin ƙasar nan ta kashe masu garkuwa da mutane biyu da kuma kama masu safarar makamai a yankunan jihohin Filato da Kaduna. Dakarun Operation Safe Haven ne suka gudanar da wannan aikin a ranar Laraba 12 ga watan Maris ɗin nan. Wannan farmakin ya biyo bayan sahihan bayanan sirri na zirga-zirgar makamai da alburusai a yankin. A yayin farmakin, sojojin sun kama wani ɗan bindiga mai suna Sangi David mai shekaru 21 da haihuwa, wanda ya fito daga ƙauyen Kopal da ke gundumar Panyam a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Wani lamari makamancin haka, sojojin a ranar 11 ga watan Maris ɗin su gudanar da wani sumami na kaman wani shahararren mai garkuwa da mutane da ta'addanci kuma ɗan bindiga da aka bayyana da sunansa Baraki Paul mai shekaru 22 a unguwar Garaje da ke ƙaramar hukumar Jema'a ta jihar Kaduna. Wanda ake zargin ya kasance cikin jerin sunayen jami'an tsaro da ake nema ruwa a jallo bisa laifin yin garkuwa da mutane da kuma ayyukan 'yan bindiga. Tun da farko ya tsere zuwa babban birnin tarayya Abuja domin gujewa kama shi. To nan ma rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta karrama ɗaya daga cikin ma'aikatan tashar Muhasa TV da Rediyo, Mujahid Wada Gurin Gawa, bisa ƙwazo da jajircewa da ya yi wurin gudanar da ayyukansa. Bikin karramawar da ya gudana a wajen shakatawar manyan jami'an 'yan sanda da ke Bompai a yau Alhamis. A daidai lokacin da rundunar ta karrama AIG Salman Dogo bisa samun ƙarin girma da yi daga kwamishinan 'yan sanda zuwa mataimakin babban sufeton 'yan sandan Najeriya da kuma wasu 'yan jarida da suka ba da gagarumar gudunmawa Ga rundunar, ciki har da ma'aikacin tashar Muhasa, wato Mujahid Wada Musa. Wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandori na da ci gaban labarin.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana makasudin shirya taron da ma kuma dalilin karramawar.
A wannan rana ne wato muka yi biki na musamman domin karrama mai girma kwamishinan 'yan sanda wanda ya samu ƙarin girma zuwa AIG, wato AIG Salman Dogo Garba. A wannan wuri an karrama mutane musamman wanda suke taimakon 'yan sanda a nan jiha. Kowa ma na taimako, amma abin da yawa. Haka zalika ɗaya daga cikin wakilai ne wannan, wanda wannan shi da takarda da aka bashi na ƙoƙari da yake musamman na gani yadda yake kawowa rahotanni na 'yan sanda da wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro a wannan rana, wato ranar Alhamis 13 ga watan uku na wannan shekara ta 2025. To gashi, a madadin rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, muna godiya da ƙoƙari da ake.
A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin aikin tsaro da al'umma PCRC, Dr. Ali Hassan Tudun Bayero, ya gode wa Salman Dogo bisa aikin da ya yi wajen dawwamar da zaman lafiya a faɗin jihar.
Muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwar da ka bamu a Kano ta fanni iri-iri. Babu abin da za mu ce da kai sai dai mai Allah godiya. Kuma ranka ne, kamar da ka sani, idan an bar Kano AIG ake, IG ake zama insha Allah.
A nasa ɓangaren, wakilin gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Mujahid Wada, ya yaba hukumar bisa irin ayyukan da take yi da ma kira da ya yi ga al'umma.
Muna godiya da wannan karramawa da aka yi mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka rundunar 'yan sandan jihar Kano ya kuma daɗa ba mu zaman lafiya a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kirana kuma ga al'umma a kodayaushe a ci gaba da bayar da haɗin kai da duk wani abu da ake ganin na zargi, to a je ofishin 'yan sanda mafi kusa a sanar domin ɗaukar matakin da ya dace. Ɗan sanda dai abokin kowa ne.
Mubarak Ibrahim Mandawari a labaran Muhasa.
Mutane shida sun mutu, wasu kuma da dama sun jikkata a wani sabon rikici da ya barke tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyen Farin Dutse na yankin Ara, jihar Nasarawa. Rikicin ya yi sanadin ƙonewar gidaje, babura da wata motar 'yan sanda. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Nasir Rahman ya fitar ya tabbatar da mutuwar mutane shida. Mutanen sun haɗa da Simon Madaki, Ayawa Senior, Sunday Wa'azu, Vincent Sunday, Taimako Senior da Phlebus Jatau Mai Unguwa. Kazalika wasu uku sun jikkata, ciki har da Samaniya Wa'azu, Vincent Ezekiel da Johnson Mai Kasuwa, inda aka kai su asibiti domin ba su kulawa. Mun tabbatar da zaman lafiya, an tura ƙarin jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar sojoji domin daƙile tashin hankali. To a ƙasashen ƙetare kuwa, wasu jihohi a jamhuriyar Nijar sun gabatar da buƙatar baiwa shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani wa'adin shekaru 5 domin jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya kafin gudanar da zaɓe. Lauya Rilwana Abdurrahman ya bayyana haka tattaunawarsa da manema labarai bayan miƙa rahoton taron ƙasar da aka kammala domin shatawa Nijar sabuwar makoma. Abdurrahman ya ce lokacin tarukan da aka yi a jihohin domin jin ba'asin jama'a dangane da makomar ƙasar, jama'a da dama suka buƙaci ɗaukar lokaci mai tsawo domin kaucewa kurakuran da aka gani a Mali dangane da shirin miƙa mulkin. Lauyan ya ce daga cikin waɗanda suka ba da shawara a kai akwai jihohin da suka buƙaci shekaru 6, wasu kuma har shekaru 15 da zimmar daidaita matsalolin da suka addabi ƙasar kafin mayar da mulki ga fararen hula. A wannan mako ne shugaban mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi rahoton kwamitin taron ƙasar a wani takaitaccen biki da aka yi a fadar shugaban ƙasa, wanda ya samu halartar ofishin shugabannin Nijar biyu, wato Muhammad Usman da kuma Mahamadou Issoufou. Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wasu ƙarafa da sanholo da ake shigar da su Amurka daga dukkan ƙasashen duniya. Ƙasar Australia na daga cikin ƙasashen da suka fara ƙorafi kan wannan mataki, inda Prime Minister ta Anthony Albanese ya ce wannan matakin da shugaba Trump ke ɗauka bai dace ba. Ya ƙara da cewa matakin ya saɓa ginshiƙin abotar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ya kuma saba fa'idar da ƙawancen tattalin arzikinsu ya samar sama da shekaru 70. Mr. Trump dai ya kare manufofinsa a wani taro da yi da shugabannin manyan kamfanonin Amurka a fadar White House a ranar Talata. Rundunar sojin Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da ɗaruruwan fasinjojin jirgin ƙasa da mayaƙan 'yan aware suka yi garkuwa da su a lardin Balochistan a ranar Talata.
Majiyar sojin ƙasar ta ce fiye da fasinjoji 150 aka sako, sai dai kawo yanzu ba a san adadin waɗanda ke da hannu ba a garkuwar. Jirgin ƙasa na kamfanin Jafar Express na ɗauke da fasinjoji 400 a lokacin da mayaƙan ɗauke da makamai suka dasa abin fashewa kan titin jirgin tare da buɗe masa wuta a kusa da wani tsauni a lardin. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a saki fursunonin siyasa da ta ce sojojin Pakistan na tsare da su. To kuma da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su, inda muka kawo muku cewa hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta fitar da sabon rahoton da ke nuna cewa wasu jihohin ƙasar nan za su fuskanci tsananin zafin rana a kwanaki masu zuwa, lamarin da ka iya ƙara yawaitar cutar sanƙarau. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa ga mutum 120,000 wanda gidauniyar Aliko Dangote ta samar kamar yadda ta saba a duk shekara. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta kafa sansanin soja a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma da ke jihar Benue. A ƙasashen ƙetare, wasu jihohi a jamhuriyar Nijar sun gabatar da buƙatar baiwa shugaban mulkin soji na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani wa'adin shekaru 5 domin jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya kafin gudanar da zaɓe. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.